Wasu daga cikin muhimman nasarori da jami'an tsaron ƙasar Nijar da ma na haɗin gwiwar IAS suka yi a wannan 'yan kwanakin. Wasu daga cikin 'yan ta'adda masu matuƙar haɗari wanda suka yi suna a ɓangarorinsu sun shiga hannu. Kafin mu shiga cikin bayanin, idan wannan shine zuwanka na farko, muna tunatar da kai da ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora wani sabon bidiyo. Zaka iya bayyana ra'ayinka a cikin akwatin sharhi. Wasu bayanai sun yi nuni da cewa shahararren ɗan ta'adda, wani daga cikin jagororin ƙungiyoyin tawaye masu suna Azawad na ƙasar Mali, ya shiga hannu a cikin yankin jihar Agadez. Wasu bayanai sun tabbatar da cewa wannan ɗan ta'addan wanda kuke gani mai sanye da kayan sojoji ya zo wata malabashi wadda take cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar a yankin Agadez a cikin hamada. Jami'an tsaron haɗin gwiwar ƙasashen IAS masu sintiri a wannan ɓangarorin sun cika hannu da shi, inda suka kama shi da kuma kayayyaki da dama wanda suka kama shi a lokacin da suka kama shi. Sai dai wannan ɗan ta'addan wanda yake daga cikin ƙungiyoyin Azawad an kama shi ne a cikin wani gari wanda yake hamadar Nijar mai suna Inkinan, wanda yake daga cikin jihar ta Agadez. Haka zalika an kama shi a wani samame wanda aka ba samamen suna wato Operation Claire, wanda jami'an tsaron na haɗin gwiwoyin IAS ke gudanarwa lokaci bayan lokaci. Wannan nasara dai an tabbatar da cewa za ta ƙara ma sojojin da suke kula da wannan ɓangaren ƙaimi. Haka zalika sojoji za su ci gaba da yin duk mai yiwuwa domin su ga sun kama duk wasu 'yan ta'adda masu ɗauke da makamai, masu ikirarin shahadi da masu ƙoƙarin ɓallewa a ɓangarorin ƙasashen guda uku gabaki ɗaya. Ba shakka wannan yunkuri ne na musamman kuma zai taimaka, haka zalika zai kwantar da tarzomar da take tsakanin ɓangarorin guda biyu, kuma wannan zai ƙari da nuni da cewa jami'an tsaron suna aiki ba dare ba rana. Idan muka juya ɓangare ɗaya kuma, jami'an tsaro na yankin Tilaberi sun kama wani shahararren ɗan ta'adda wanda yake jagorantar wata babbar ƙungiya mai ɗauke da makamai mai suna JNIM. Wannan ita ce ƙungiyar da shi wannan ɗan ta'addan yake jagoranta a yankin jihar Tilaberi, wanda an kama shi ne a cikin wata mota ɗauke da tarin kuɗaɗe wanda adadinsu ya kai sama da miliyan 5 na Faransifa a cikin mota. Jami'an tsaron dai sun kama shi ne inda ake zargin cewa yana ƙoƙarin shigowa cikin jamhuriya, yana ƙoƙarin shigowa babban birnin Jamhuriyar Nijar ne, wato Niamey. Haka zalika an tabbatar da cewa wannan tarin kuɗaɗen wanda suke cikin motar shi ana ƙoƙarin shigowa da su ne cikin babban birni na ƙasa domin a yi wasu aikin aika-aika da kuma wasu saye-saye wanda za su taimaka ma 'yan ta'addan su ci gaba da kai hare-hare a wasu wajaje. Kuma an tabbatar da cewa a cikin kuɗaɗen wannan ba abin mamaki ba ne za a iya yaudarar wasu masu ƙaramin ƙarfi domin a sanya su cikin wannan ƙungiya ta halaka. Wannan dai yana zuwa ne lokacin da jami'an tsaron ƙasar na Jamhuriyar Nijar suke ƙara ƙarfafa tsaro ta kowane ɓangare, musamman ma yankin Tilaberi da Doso da kuma Difa. Haka zalika shi kan shi yankin Tawa yana fuskantar barazana inda su 'yan ta'addan suke kai wasu har-hare, sai dai cikin ikon Allah jami'an tsaro suna yin duk mai yiwuwa domin su ga sun kare wannan har-haren da 'yan ta'adda suke kaiwa a kowane lokaci. Wanda a baya-bayan nan ma wasu bayanai sun yi nuni da cewa a jihar Tattawa an kama wasu 'yan ta'adda guda shida inda suke ƙoƙarin kai wani hari a wani ƙaramin gari, duk da cewa ba a bayyana cikakken bayanai akan yadda al'amarin ya wakana ba, sai dai an tabbatar da cewa su 'yan ta'addan guda shida sun shiga hannu. Idan muka dawo batun mu na shi kan shi wannan ɗan ta'addan wanda aka kama a yankin Tilaberi, baya da makudan kuɗi da aka kama ya da su a cikin motar shi, an kama shi da bindiga guda ƙarama a cikin motar shi. Bayan da bincike ya yi bincike, wato jami'an tsaro suka tsaurara mashi bincike, sun gano da cewa tabbas akwai bindiga a cikin motar shi. Kuma wannan bayanan tuni an wallafa shi a kafofin yada labarai na ƙasa. Hakan ya faru ne a ranar 3 ga wannan watan na Afril da muke ciki. A ranar 3 ga wannan watan na Afril kimanin ƙarfe 6:30 na yammaci. Lokacin shine daidai lokacin da jami'an tsaron na ƙasar Jamhuriyar Nijar suka kama shi wannan ɗan ta'addan. Baya da haka kuma runduna mai ƙarfin sojoji 5,000 tana ci gaba da sintiri a duk wuraren da ya kamata ta ba su tsaro a yankin iyakokin ƙasar Mali, Nijar, Burkina Faso, wanda ake ƙara ƙarfafa tsaro. Haka zalika jami'an tsaron suna gudanar da sintiri ba dare ba rana domin su ga wannan yanki ya kwanta lafiya da kuma tabbatar da cewa duk wani ɗan ta'adda mai ƙoƙarin tayar da tarzoma a wannan yankunan ya shiga hannu. Kuma ba shakka 'yan kwanakin nan jami'an tsaron suna cimma gagarumomin nasarori, inda duk lokaci bayan lokaci za ku ji kyakkyawar sanarwa akan abubuwan da yake wakana. Akwai wasu bayanai masu matuƙar muhimmanci wanda yake wakana a ƙasar Burkina Faso. Zuwa anjima za mu zo muku da cikakken bayani da kuma abubuwan da yake wakana. Zuwa yanzu dai ba za mu ce komai ba duk da inda muke samun saƙonni akan abin da yake wakana. Amma insha Allahu zuwa nan gaba kaɗan idan muka ƙara tattara bayanai da kuma sahihancin labarai, za mu zo mu muku cikakken bayani da yadda abin ya faru da kuma irin matakan da gwamnatin ta Kaftin Ibrahim Traore ta ɗauka akan wannan al'amari.
Muna fata Allah ya ƙara kare shugabannin ƙasashenmu da al'ummomin ƙasashenmu, ya ƙara kawo mana ci gaba mai ɗorewa a cikin yankunanmu.